Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau bidiyon mu akan recover your delete files. Yana iya yiwuwa ka ba kananka, ko in ce wani dan uwa naka, aron waya, sai shi kuma ya goge maka abu ba tare da ka sani ba, a cikin Xender ne ko a wani apps ne. To yadda za ka yi ka yi recovering ɗin photos ko videos ka dawo da su, ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Kamar for example, mun shiga a Xender, za mu goge pictures, za mu goge hotunan mu, ku ga yadda suke. Idan muka goge, sai mu shiga cikin apps ɗin nan mu yi recovery. Ga hinan wannan apps, ga hinan wannan apps, Disk Digger by abin ga recover, kuma ga recover for your files. Za mu aje muku link ɗin ne a cikin description na wannan bidiyon. Bari mu goge hotuna ku gani. Kun ga, ga hotunan mu nan kamar yadda suke. Za mu ɗauki hoto, sai mu danna, mu ɗauki wannan hoton, ga na alewa, kun ga dai, ga na zango, sai mu danna akwatin nan ta delete. To idan muka yi deleting ɗin photos ɗinmu, to za mu gane su a cikin kasan. Idan ka yi deleting ɗin photo cikin Xender, ba ka ganin su cikin trash, saboda ba cikin Google Photos ka yi delete ɗin su ba. Bari mu shiga mu ƙara goge wasu. Kun ga wannan da shi kenan, da wannan da baya gare shi, da hoton nan na zango, duk za mu goge su, sai ku gani. Idan muka ƙare, sai mu te cikin apps ɗin nan na cikin Google Photos domin ku ga ba wai idan ka goge abu cikin Xender ba ka gani cikin Google Photos. Bari mu je cikin apps ɗinmu na Google Photos, mu shiga under trash mu gani. Idan ba ne a zuwa wannan channel, ka danna mana subscribing a Ɗan Kaburi TV. Bari mu ɗauko Google Apps ɗinmu. To kun gani, bari mu janyo zuwa sama. Ga hinan trash. Kun ga abin da muka goge kawai a cikin photos. Waɗancan da muka goge babu su da cikin Xender ɗin nan, babu su a cikin Google Photos ɗin. Ga waɗanga hotunan da muka goge tun na wancan satin da kun ga waɗanga babu hoton zango da hoton na alawa ɗin nan da muka goge. Wannan hoton background ɗin gidana, sai hotuna kawai, babu waɗancan. To yadda za a yi, ko maybe cikin file manager ne ko wani something apps ne ka goge photos ɗinka, yadda za a yi kai recovering ɗinsu ko videos, ku biyo mu cikin wannan Disk Digger by iCloud. Kaga hoton da muka fara gogewa na zango ya hito, ya hito first. Bari ya ƙara scanning ya kai ya to bari mu yi saving ɗi ne. Kun ga an ka ce na farko za mu iya saving ɗinsu ta abin ga Google Drive nan, koko za mu iya tura body shi cikin social media, Facebook ko under Xender. To yanzu mu bari mu recovering ɗinsa ƙasan memory. Bari mu recovering. Kun ga abin ya kammala, recovery successfully complete, saving. Bari mu dibo hotunan su ƙara searching. Masha Allah, ga ma sun hotuna suna sulatuwa. Ga hoton alawa, ga hoton nan na alawa, ga na su zango nan wanda mun kai delete a cikin Xender, ga su nan, za mu yi recovering ɗinsu. Masha Allah, ga wannan hoton ma, duk da su waɗanda muka goge a cikin Xender ba cikin Google Photos ba. Kun ga kuma ga sun bayyana nan. Za mu yi recover. Bari mu yi select all, sai mu yi recover ɗinsu. Idan muka yi, sai mu samu new folder wadda ko da mun je za mu gwada muku inda muka yi saving ɗinsu. Ehem, bari mu sa typing ɗin Ɗan Kaburi domin mu san folder ɗin da muka aje su. Daga mun je kawai za mu diba hotunan ɗin da mun kai recovery ɗinsu. Masha Allah, ga ma abin yayi 22, muka yi recovery hotuna 22, saboda ba a goge hotuna da yawa ba kuma ba a daɗe da yin wiping ɗinta ba, shi yasa. Amma masha Allah, bari mu kuma ga wani apps mai suna File Recovery. Wancan Disk Digger, wanga shi kuma File Recovery. Duk za mu aje muku link ɗinsu a cikin description na wannan video. Masha Allah, shi wanga ala recovering photos, videos, documents and abin ga zipped. Masha Allah, ga yana scanning. Shi wannan daban yake bisa ga na wancan. Ehin, to kun ga mun shigo videos, video kwara bakwai ne. Masha Allah, bari mu yi playing ɗinsu. Za ka iya playing ka gane su, sannan sai ka yi recovery ɗinsu. Masha Allah, kamar da kuka gani wannan videos, idan muna son mu yi recovery ɗinsu, ga hana a ƙasa, recover. Bari mu ƙarasa muku. Duk za ka iya bubbuɗe su domin ka ga wanda haka sun kai recovery ɗinsu, sai ka danna recover ɗin nan. To Bari mu ɗauko namu videos wanda muka son mu yi recover, sai mu yi recovery ɗin ne. Masha Allah, bari mu yi danna mu yi recovery ɗin su. To, masha Allah, a yau ne muka kawo ƙarshen wannan videos, sabuwar hanya ta technology ta wannan apps mai suna Recover and Disk Digger by iPhone. Bari mu shiga cikin file manager ɗinmu, a cikin folder ɗin da muka yi saving ta Ɗan Kaburi, domin mu gwada muku fotunan da gaske ne a yin recover ɗin su. Kun gani, ga sunan Ɗan Kaburi, ga folder, ga hotunan ɗin. Bari ma mu yi biyu ɗin hoto guda domin mu gane shi. Kun ga hoton, amma bai yi clear ƙwarai ba, saboda dama ni abin da yasa na goggoge su, ba su da clear na keypad ne, shi yasa na goge su, na yi recovery ɗin su yanzu domin koyar da ku yadda za ku yi recover. Masha Allah, don kun ga sunan, ga hotunan ɗin da mun kai recovery ɗin su sun kammala. Masha Allah, a wani muka kawo ƙarshen wannan videos. Kuma yadda za ku shiga cikin file recover ɗin nan, ko ka daɗe da goge videos, za ka shigo. Bari mu gwada muku. Za ka seta date in last 2 weeks na or months oya bakin shekara 2 na abin da ka goge bakin shekara 2 zuwa yanzu, in dai ba ka yi restoring din ko wiping din waya ka ba, to za ka iya recovery din su. Kun gani, gashi nan an ka ce one day ago, ga medium, ga large, ga small, ga na ƙanana da madaidaici da mai kwari. To, ga wata 6, ga 6 zuwa 2, shekara 1 zuwa shekara 2, shekara 2 bakin nan. Sai mu yi click ɗin OK domin mu seta. Ko da ka kai shekara 2, kana iya recovery ɗin photos ɗinka. Masha Allah, masha mu mai click wannan OK na. Yanzu mai kun gani, mu fotunan da muka goge ba a daɗe da yin restore ɗin wannan waya ba. Satin da ya gabata da ya wuce mun kai restore ɗin ta, shi yasa kuka ba ku ga hotuna ba, kuka ga hoto iyakacin 327 na gani waɗanda muka goge kafin zuwa yanzu. Masha Allah, kun gani, ga sunan. Idan kana son kai recovery ɗinsu, zaka danna sal. Ku danna mana subscribe a wannan tasha mai suna Ɗan Kaburi TV domin samun sabbin shirye-shirye masu nishaɗantar da ku a lokacin da muka ɗaura wani sabon teach namu na koyar da mutane akan harkar Android technology. Masha Allah, barka, sai mun haɗu a part 2 a wani sabon video na. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan shiri, sai ku biyo mu a shiri na gaba a YouTube channel mai suna Ɗan Kaburi TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Thank you and may God bless your all peace and your path a YouTube channel Ɗan Kaburi.